Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Sai ku gyara zama domin jin takardar da Zubairu Dalhatu Malami ya rubuta, yana mai bara'a da takardar da aka rubuta ta farko wacce take buƙatar wato Zainab, amaryar shugaban hukumar kwastam ta ƙasa, ta biya shi adadin kuɗaɗen da ya kashe mata, musamman waɗanda ya biya mata zuwa Dubai, China da Ingila, da kuma kwamfutoci da ya buƙata ta dawo masa da shi, da kuma katin shaidar kamfaninsa da uniform da kuma lambar mota mai ɗauke da lambar ƙaramar hukumar Bichi da ke jihar Kano. To, Zubairu Dalhatu dai Malami ya fito ya ƙaryata wannan al'amari cewa ba shi da masaniya, shi ma a gidajen wasu jaridu ya gani kamar su Sahara Reporters yanda suka rawaito labarin. Haka zalika an yi ƙoƙarin tuntuɓar lauyansa wanda wato shine ya wallafa wannan jawabi, amma lauyan baya ɗaukan waya, kuma mafi akasari 'yan jaridu sun tura masa da saƙon karta kwana, amma har yanzu bai ce ufan ba akan batun, tunda dai shi Zubairu Dalhatu Malami ya ce bai san da zancen ba. To ya aka yi aka samar da zancen, kuma ya aka yi aka ƙirƙiro shi? Sannan shi wannan lauya da ya tsaya akan batun har ya sa lambar wayarsa da sunan chamber ɗinsa, wato ofis ɗinsu, shin waye ya biya shi kuma waye ya sa shi wannan aiki? Wannan shine abin da muke jira mu samu amsa a yanzu. Kazalika a hannu guda wannan ɗan gwagwarmayar, wato wanda muka kawo muku batunsa akan ƙoƙarin kare wannan magana na ganin cewa an ɗauki matakin shari'a, wanda shi ɗin tuntuni wato ya bawa shi Zubairu Dalhatu Malami adadin sati guda da ya fito a cikin manyan jaridu guda biyu na ƙasar nan ya janye kalamansa, in ba haka ba su gauraya a gaban kotu. Wannan ɗin dai da muke lakabi da Freedom Fighter ko kuma muke mai lakabi da Defender, Muhammad Lawan Gusau. To shi ma ɗin dai abin ya matuƙar ɗaure masa kai, ya bashi mamaki da kalaman Zubairu na cewa bai san da wannan batu ba. Hakan ne ya saka shi kansa Muhammad Lawan Gusau ya fara tuntuɓar lauyoyinsa ta ya wannan al'amari zai faru. Dama shin lauyoyi na iya ɗaukan gabaran ɗaukan wani mataki ba tare da wani ya sa su ba a kankin kansu? Lauyoyin suka ba shi amsa da a'a, wannan kuma ba ma ya daga cikin doka. To hakan ne ya saka shi kansa Muhammad Lawan Gusau ya fara tuntuɓar lambar wannan lauya da shi da lauyoyinsa, amma lauyan bai ɗauka ba, sai da ƙyar da bisani ya ji matsin lamba sannan ya ɗauki lambar, kuma daga jin an fara masa batun domin ya bada amsa sai ce yana kotu, bai ma jira wata amsa ba sai ya kashe wayarsa, daga bisani bai ƙara ɗauka ba. Haka mun ƙara samun labarin Nasiru Salisu Zango na Freedom Radio da ke jihar Kano bayan ya tattauna da ɗan uwa ko ƙani a gurin matar, wanda su ma sun ce sun miƙa lamarin ga Ubangiji, sai dai shine zai musu sakayya a bisa wannan tozarci da wannan bawan Allah ya yi. To amma dai a ƙarshe an yi ƙoƙarin jin bakin ta Zubairu Dalhatu Malami, wato al'amarin dai shi ma ba a same shi ba, wayarsa a kashe. Daga bisani aka ce to bari a taɓa lauyansa, tun da dama shi ne dai ya ce idan ba a yi ƙoƙarin biyan wannan kuɗaɗe ba za a gauraya a gaban kotu. An kira lauyan bai ɗauka ba, an tura mai saƙon karta kwana bai ce ufan ba har a halin yanzu da muke kawo muku wannan rahoto. To haka dai al'umma suke ta jimurin sauraron mai zai je ya dawo. Wannan abin kamar wata abu ne aka saƙa a ƙarƙashin ƙasa domin a ɓata sunan shugaban hukumar kwastam ta ƙasa, Kanal Hamid Ali, dattijo ɗan gwagwarmaya wanda ya taimaka ƙasa yana bauta mata da dukkanin ƙarfinsa da jininsa da samartakarsa har zuwa tsufarsa, kuma bai daina ba. Muhammad Lawan Gusau dai yanzu suna tattaunawa da lauyoyinsa domin ganin yadda za a ɗauki mataki akan wannan cin zarafin, tun da dai abin dai an kasa gano bakin zaren a halin yanzu.